Alaikum masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin Lafiya Jari. Shirin Lafiya Jari shiri ne wanda yake gayyato likitoci da ƙwararru ta fannin lafiya, inda za su yi mana bayani akan lafiyarmu da cututtuka da kuma ta yadda za mu magance su. Sunana Bilkisu Labar, amma tare da ni akwai Dr. Abdullahi Ahmad, wanda zai mana bayani akan wannan ciwon, wato ciwon asma. Ciwon asma dai ciwo ne wanda yake sarƙe numfashi, wanda yake jama mutane rashin yin numfashi yadda ya kamata, kuma yana hana mutane yin harkokinsu na yau da kullum. Ƙungiyar Lafiya ta Duniya, wato WHO, ta ce a shekara ta 2016 mutane miliyan 339 ke ɗauke da wannan ciwo, kuma kusan mutane 400,000 ke mutuwa saboda wannan ciwo. A Najeriya kuwa kusan mutane miliyan 1.5 ke ɗauke da wannan ciwo, kuma yawancinsu duk yara ne. Likita, barka da zuwa.
Yawwa, sannu.
Ka ji abin da za mu tattauna a yau, wato ciwon asma. Da farko dai ina so na Allah ka mana bayani menene ciwon asma ne.
Okay. To, shi ciwon asma ciwo ne wanda duk da dai an fi saninsa da sarƙewar numfashi, amma dai aƙalla a ilmance ciwo ne na da yake na garkuwar jikin mutum, saboda kowa yana da garkuwar jiki. To tun kana yaro wannan garkuwar jikin ya kamata a ce tana gane abubuwan da suke shiga jikinka, ta gane cewa wannan mai kyau ne, wannan mara kyau ne. To amma wasu tasu garkuwa sai ta zo sai ba ta ganewa, saboda haka abu kaɗan ƙalilan in ya shiga sai ta sa a samu kumburi a cikin huhu. To in aka samu wannan kumburin, to shine za ki ga in mutum za ka ja numfashi, amma saboda wannan kumburin a magudanar iska a cikin huhu, sai ki ga cewa iska ba ta iya fitowa. To shi ne za ki ji wannan fitan da duk wani mai asma ya sani in attack ɗin ya zo, za ka ji in suna numfashi za ka ji kamar za su shaƙa lafiya, amma kuma in yana fitowa sai ka ji yana fito, yana abin nan. To a taƙaice haka cutar take. Amma kuma ita kanta cutar ba kawai wannan sarƙewar numfashin ba ne, saboda aƙalla shi sarƙewar numfashin shi ne mafi tsanani a cikin ita symptoms ɗinta na asma ɗin. Amma akwai ragowar abubuwa, wasu za ki ga suna yawan borin jini.
Borin jini.
Yawwa. Wasu za ki ga da sun ci abu sai ka ga abubuwa sun fito musu akan fatar su ko abin nan. Wasu kuma za ki ga suna da abubuwa da suke fito musu a cikin hanci, that is polyps kenan a cikin hancin su. To sai kuma wanda kuma suke samun wannan sarƙewar numfashin.
Kenan ba kowane irin abinci ne masu ciwon asma suke iya ci ba, tunda zai iya musu wani illa a jiki.
Eh to, shine yanda dai na fara bayanin dama, ai duk da wannan borin jinin da wanda yake faruwa a cikin huhu, duk dai abu iri ɗaya ne, na cewa ita garkuwar jikinsu ba ta gane cewa wannan abin da ya shigo cikin jiki ba cewa yana da kyau ko ba shi da kyau. Saboda haka kawai za ta yi ƙoƙarin ta fitar da shi ne, ko ta yi ƙoƙarin ta ba da wani reaction da zai sa wannan abun ya fita daga cikin jikin. So duk da dai ita shi ciwon asma ba za ka ce akwai wani abinci takamaimai da yake tada shi ba, tunda abubuwan da ke tada shi dole abubuwa ne wanda yawanci in ka shaƙa. Duk da dai akwai kuma magunguna da su ma in ka sha su ma suna iya ta maka da wannan ciwon na asma. Amma to kin ga ai shi magani ba za ka sa shi a cikin fannin kayan abinci ba haka, yawwa, da ake ci yau da gobe.
Okay. To akwai hanyoyin da ake gane idan mutum na da wannan ciwon?
Eh, in ana tunanin tun kana yaro, to in ka zo shekara 2, 3, 4 aka ga kana ta samun wannan sarƙewar numfashin, to akwai test test, gwaje-gwaje da ake zuwa a yi a asibiti wanda zai iya nuna cewa wannan ciwon ciwon asma ne, ko kuma wannan ciwon kawai irin kamar ana ɗan samun bori ne. Saboda wasu za ki ga in sun shaƙi ko ƙura ko hayaƙi haka ko abin nan, za ki ga mutum zai ta tari, zai ta tari, ko kuma idonsa ya ta ƙaiƙayi. Amma kin ga wannan ba asma ba ne. Yauwa, saboda ita asma dole sai ta zo da wannan sarƙewar numfashin, saboda ka shaƙi ƙura ko ka shaƙi hayaƙi kana ta tari, wannan kawai ba shi ne za a ce a To ai wannan Yawwa, ciwon asma ne ya kama shi.
Ciwon asma.
Saboda haka akwai gwaje-gwajen da za a zo a yi maka, akwai abin da za a baka wanda za ka hura. To in ka hura ɗin nan zai sa mu gane
ko ciwon ne.
Yawwa, ko ciwon, ko kana da ciwon ko baka da ciwon, tunda yanda na miki bayani, wannan kumburin a cikin huhu baya barin iska ta fita. Saboda haka duk wani mai asma in ka bashi wannan na'urar, in ya hura, za ki ga cewa iskar da zai iya hurowa ba za ta kai wanda ba shi da asma
iya hurawa
zai iya hurawa ba. Yawwa, so wannan yana daga cikin hanyoyin da ake ganewa cewa eh, tabbas wannan ciwon asma ne.
To a ka san akwai ciwuka da dama da ake alaƙanta su da ciwon asma. Akwai wani ciwon shi ma na numfashi ne, kamar yadda ka faɗa, sai an yi wannan gwajin tukuna za a gane cewa wannan asma ne. To akwai ciwon da mutane suke alaƙanta shi da, kamar suke bambanta, suke tunanin ba ciwon asma ba ne, wani ciwo ne daban, amma kuma asma ne.
Eh to, kaman akwai ciwuka kala-kala. Kin ga kaman duk wani wanda yake al'amari da hayaƙi, ko kana shan taba, ko kana girki da itace, ko da coal pot, duk dai wani al'amari da hayaƙi, ko kana aiki inda ake ƙona abubuwa haka, ko ma a gona ne ko a ina ne. To za ki ga akwai ciwon da suke yi na tari saboda wannan yawan shaƙan hayaƙin da suke shiga. So a turanci ana ce mai chronic pulmonary obstructive pulmonary disease. To amma shi yana kama da asma, amma ba ciwon, yawwa, ba ciwon asma ba ne. Shi ma yakan zo da tari, wani sa'in yakan zo da sarƙewar numfashi. Amma kin ga shi sarƙewar numfashin nan, akwai ɗan wannan majinan da dama huhun yake producing. So wanda in dama in ka shaƙi abu ko mai ƙura, to wannan majinan ce za ta riƙe shi, sai ko kai tarinta, sai ko ka haɗiye, ko kuma Yawwa, ko kuma ka fyace ta.
Ta fito.
To su wannan majinan ce take yawa. To in ta zo ta yawa kuma, to kin ga in ta yi yawa za ka yi ta ƙoƙarin yawwa, tari ka fitar da shi.
Tari ka fitar
To in kuma ta zo baka fitar da shi ba, to shine zai zo sai ya duk zai toshe wannan magudanan iskan a cikin huhu. To in ya toshe su, to kin ga sai ka daina, sai ka zo baka iya, in kana jan numfashi sai ka ji kamar numfashin naka yana sarƙewa, amma shi ba ciwon asma ba ne, suna da yanayi ne da ciwon asma. Eh.
To su wane ne suke iya kamuwa da wannan ciwon?
Eh to, shi ciwon asma kusan zan ce kowa zai iya kamuwa da ciwon asma, saboda ciwon asman ya ɓangaru kashi biyu. Akwai wanda ake farawa tun ana yarinta, to wannan ana tunanin cewa abu ne wanda ana yin gadonsa ne daga iyaye. So in aka duba za a ga ko a ɓangaren uwa ko a ɓangaren uba ko a duk biyun, za ka ga in ma uwar ko uban ba shi da shi, za ka ga ko ƙaninsa ko yayansa ko babansa ko wani dai kawunsa haka, duk suna da irin wannan cutar. Sannan akwai wanda su kuma da girmansu, sai sun girma sun manyanta suke samun ciwon asma.
Suke samu.
Su kuma wannan, yanda dai bayanin dai duk ya koma dai da garkuwar jikin mutum, wanda wani sa'in wasu za ki ga suna zaman zaman su, to amma kawai sai su tashi wata rana sai jikinsu akwai abin da kullum suna mu'amala da shi, to amma sai jikinsu kawai sai ya daina gane wannan abun. To in ya daina gane wannan abun, to duk sanda suka zo suka yi mu'amala da shi kuma zai ta musu da wani bori. To in wannan abun da garkuwar jikinsu ta daina ganewa, in kaman ƙura ne, to kin ga sai ya tayar musu da ciwon asma. Sai ki ga mutum ya kai shekara 40, 45 ba shi da asma, amma wata rana sai a tashi sai a ce kai, Eh, ai an je asibiti yana da asma haka.
Yana da shi.
Amma yawanci wanda dai ya fi yawa, wanda aka fi sani, shine wanda tun kana yaro za ka kama shi, kuma wannan gadonsa ake yi, ko daga wurin uwa ko daga wurin uba, ko duk in aka haɗa duk daga gefe biyu.
Eh to ka san irin ciwon asma ina ana danganta su da yanayin jinin mutum, wato su AA ko kuma su AS. To amma kuma daga bayanin da kai ka nuna cewa mutum ma ba lallai sai yana yarinta ba ne ko kuma a haife shi da shi ba. A girman shi ma yana iya samun wannan cutar. To kenan ba a alakanta shi da wannan yanayin jinin mutum na AS ko kuma na AA.
Eh to, su masu kamar SS ko wani sa'in masu AS, akwai cututtukan da suke da shi Wanda yake shafan huhunsu, wanda wani sa'in duk da yadda kika faɗa cututtuka ne wanda ake alakanta su a ce ai asma ne. Tunda kawai shi mutum ya gani in an ce mai ai wane baya iya jan numfashi, sai ce kai, ai wannan kaman cutar asma ne, yawwa. So amma za ki ga in aka duba ko aka je aka yi gwaje-gwaje, to za a iya bambancewa a ce eh to wannan ai ba cutar asma suke da shi ba, wannan kuma cutar asma ce. Amma kuma ko da jininka AA ne ko AS ko SS, duk da haka za ka iya gado asma. So ba wai jinin ba ne shi a karan kansa zai saka maka ciwon. A'a, dole sai ka yi gadonsa. Saboda wa'anda za ki ga wanda ba su gaba ɗaya ba su yi gadon asman ba, to ko da ka sa su a ɗaki ka saka hayaƙi ka turnuƙe ɗakin, za ki ga za su ɗan yi tari amma numfashinsu ba zai sarƙe ba. Ba za su iya daina jan numfashi ba ko ba su iya daina fitar da iskan nan ba. Amma shi kuma wanda ya gado, wani sa'in ko hayaƙin na daga ɗan nesa ko ƙurar na daga nesa, yana zaune ana shara ko kuma ana ƙona abu, to sai ki ga Yauwa, abin ya tashi.
Abin ya tashi.
Saboda haka ba wai lallai za ka ce dole ai jini ne yake kawo cutar ba. A yara dai yawanci gado ne, amma yanda na ce a manya kuma za ka iya kana nan baka da ita tun kana yaro, to sai kuma ka zo ka tarar in ka manyanta sai ka kamu da cutar, ka fara samun asma.
To shin ita wannan cutar ana iya ɗaukar ta daga wani?
A'a. So ita cutar asma tun da gadonta ake yi, ba abu ba ne wanda za a ce ai kana ko maƙocinka ko ɗan uwanka ko wanda kuke zama wuri ɗaya wurin aiki ko abin nan cewa zai iya saka maka cutar asma. Akwai cututtuka na tari da ake iya ɗauka wanda maybe ko mura ko tari haka, wanda in kana mu'amala da mutum kuna cuɗanya, sai ki ga cewa in yana yi kai ma sai ka zo ka kama kai, amma asma ba ta daga cikin wannan cututtukan.
To akwai alamomin ita wannan ciwo kamar yadda ka faɗa ɗazu. To ko shin ita akwai abubuwan da suke tada wannan ciwon?
Eh, ƙwarai kuwa. So akwai abubuwan da na faɗa a baya, akwai ƙura, akwai hayaƙi. To akwai kuma abubuwa kala-kala wanda duk dai in kika duba wannan ƙura suke tarawa. So kamar yanzu akwai irin carpet haka, rug, to kin ga in ka bar shi ya daɗe, datti ya shiga sosai, ƙura za ta shiga, to duk in wani ya zo ko aka yi tafiya mai ƙarfi ko abin nan, sai wannan ƙurar sai ta taso. Wani sa'in za ki ga akwai jikin ko fanka ko AC, in aka bari ƙura ta taru, to in ka kunna wannan ƙurar da zai huro wa mutum, to in mai asma ya shaƙa shi ma yana iya tayar mai da ita. To wasu kuma za ki ga cewa akwai 'yan ƙwayoyi wanda itatuwa suke fitarwa lokacin da ko za su ba da ganye ko kuma lokacin da za su ba da fruits ɗinsu kenan, dan pollen ɗin nan, to shi ma wasu yana iya tayar musu da asma. Eh, yauwa, sai sa wani za ki ga yana zaune lafiya, amma da damuna ta zo shi kenan sai a ta cewa ai asma, yauwa, asmansa tana tashi. Wani kuma in ƙura ce take tayar mai da asma, yana nan lafiya, amma sai in lokacin rani ya zo ko lokacin hunturu haka, to sai ki ga kullum yana cikin samun wannan ciwon asma.
To likita, bari mu je hutun takaitaccen lokaci mu dawo.
Sanin kowa ne tambayar masu tambaya game da batun nan na cin hanci da rashawa. An san ta daɗe tana yi wa 'yan jaridu kuri da shinge, musamman da gwamnatin ƙasar ke kirkiran hukumomi daban-daban don daƙile cin hanci da rashawa. A wani hannun ma zargi ya da baibayi cewar wasu jami'an hukumomin ne ake dama ka da badagalar da su, wasu sun tsallake ƙasar saboda gudun bincike, kai wasu ma na gaban kuliya. To ire-iren waɗannan tarin kusullufi kusullufi na tambayoyi shine ɗan ƙasa yake so ya sani menene makomar dukiyar ƙasa a hannun 'yan wawa da wawuso, kuma waɗannan hukumomi da ake ƙirƙirar su, shin ƙirƙirar tasu ya haifar da ɗa mai ido? An zo daidai gabar da talaka yana so a ɗora a faifai ya ga riba ya ga tasgaro ya kuma ga rawar da gwamnati za ta taka idan aka samu mai badakala a masa kamun kazar kuku. Shi yasa shirin Cinnaka zai rinka zuwa muku wa tashoshin Radio Vision, wanda masana sanin fashin baki za su yi hannun jinkar furcin yin irabi fajja fajja wurin da zaren ya tsinke a kira tsohuwar kadin abawa dan zaren.
Audugar a murza shi a mazari. Shirin Cinnaka shiri ne da masu fashin bakin suke da maƙudan hujjoji na faɗa don gyara da ɗinke baraka. A sabon shirinmu na Cinnaka na jihohi bakwai da Rediyo Bijin yake da su gami da tashar talabijin na farin wata sha kallo. Cikin shirin Cinnaka mun gadi na nan, Abubakar Matazu na nan, Zubairu Abdurrauf na nan, ga Nasir Zaharaddin na nan, Mama Ishaq Shema na nan, Nasir Gwangwazo kana da ɗungurin gumma ɗingin Umar Faruk Musa. Shirin Cinnaka mai kirarin baka san na gida ba. Za ji mu a cikin tashoshinmu na Bijin, Sokoto, Kebbi, Kano, Kaduna, Katsina, Gombe da babban birnin tarayya Abuja. Kana a ji a ganmu a farin wata sha kallo.
To madalla masu kallon mu, shirin Lafiya Jari kuke kallo, inda muke tattaunawa da Dr. Abdullahi Ahmad akan ciwon asma. Tambaya ta gaba shine, ko akwai wani abinci ko abin sha da mutum zai ci ko ya sha da zai kawo mishi wannan ciwon wanda bai da shi kenan kwata-kwata?
A'a, babu wani abin da za ka ci ko za ka sha da kai tsaye za a ce zai kawo cutar. Sai dai akwai a ce abin da za ka ci ko za ka sha ko irin maganin da za ka sha wanda zai iya tada cutar in kana da ita. Kin ga kamar misali, in wasu in suka sha ruwa mai sanyi sosai, to yana iya ta musu da wannan ciwon na asma, amma ba wai shi yake saka musu ba.
Da wannan ciwo.
Dama can suna da ciwon ne, to sai in suka sha abu mai sanyi sai ya taso. To a ɓangaren magunguna haka shi ma akwai magungunan da in aka zo aka baka a asibiti, in ka sha za su iya ta maka da wannan asma, amma sai in kana da cutar. In baka da cutar za ka sha maganin lafiya, lafiya ƙalau.
Ƙalau.
Amma in kana da cutar asma, to in ka sha za su iya ta maka da wannan cutar. To kamar dai ita dai gaba ɗaya cutar, ai in kika duba ko da yaushe abu ne, wani abu ne ke tada ita. Yauwa, so ko da ƙura ne, ko da hayaƙin ne, ko da wani magani ne da ka sha, yauwa, ko ruwa mai sanyi, ko kuma in ka fita ko ruwan sama ya dake ka ko abun nan, duk irin wannan za su iya ta maka da cutar.
Ko ma ruwan sanyi.
Amma ba wai su ne za su saka maka wannan cutar a jikinka ba.
Ciwon kenan babu abin da yake saka ma mutum wannan ciwon.
Eh. Eh to, shine abin da yake sakawa sai ka yi gado.
Eh.
In kai gadon wannan cutar shine za ka ce to yanzu in ka zo ka shaƙi ƙura ko hayaƙi, to sai cutar sai ta taso. Amma yanda nake faɗa miki, akwai wasu wanda su ba wai lallai sun yi gado ba ne tun suna yara. Amma in suna girma, suna girma, to sai kuma sai su zo su kamu, yauwa, da wannan cutar.
Kamu da ita.
To a dai iya ilimin mu, iya ganewar mu shine wannan wadda ake yi bayan mutum ya girma ya manyanta, to abu ne ana alaƙanta shi da garkuwar jiki. Ita garkuwar jikin ne ko saboda akwai abubuwan da duk ta san cewa wannan abubuwan ba sa yi wa jiki illa. Saboda haka in sun shiga jiki sai dai kawai in ma dai ba su da amfani sai dai kawai jikin ya fitar da su. To amma wasu ana ƙara girma sai ki ga wannan garkuwar ta manta da wannan abubuwan.
Yana canzawa.
To yanzu in suka zo suka mu'amala da wannan abun ya shiga jikinsu, to sai ya ta musu da wannan ciwon.
To idan ciwon ya tashi, akwai abubuwan da ake yi, me ya kamata a yi idan ciwon ya tashi?
Eh to, shi ciwon asma ciwo ne wanda gaskiya ya fi kai mai rigakafi da a yi maganinsa. Amma akwai magunguna da ake bayarwa in ciwon ya riga ya tashi. Akwai wannan inhaler da za ki ga kowane mai asma in ya zo asibiti, yauwa, za a bashi, za a ce ka riƙe ta duk inda za ka je, za ka tafi da wannan inhaler.
Yana da shi.
To inhaler in ciwon ya taso za ka yi sauri ka sa ta a baki, za ka yi ƙoƙarin ka rufe bakinka sai ka fesa. In ka fesa sai ka ja numfashi. To wannan in ya shiga cikin huhunka, wannan kumburin da ke cikin huhu zai saukar da shi, to sai kuma ka ji kana iya jan numfashi. Akwai kuma wanda ake cewa shi nebulizer, kaman sarace yake yi haka, za ka saka maganin ne kamar ruwa a cikinsa, sai ka jona da wutar lantarki sai ka kunna shi. In ka kunna za ki ga yana fitar da kaman sirace haka. So sai ka saka sai ka ringa shaƙa. To shi ma kana shaƙa haka maganin zai shiga cikin huhunka, wannan kumburin sai ya saukar da shi, yauwa.
Zai sauka.
To in kuma ka riga ka yi wannan a gida ko a duk inda kake bai sauka ba, to sai ka yi sauri sai ka zo asibiti. Akwai magungunan da za mu iya bayarwa ko ta jijiya ko kuma a sha ta baki wanda su ma za su iya taimakawa sosai. Ita kuma inhaler akwai kala biyu ce inhaler, saboda da yawa, yauwa, da yawa muna ganin mutane suna yin wannan kuskuren.
Abin da dama zan tambaye ka kenan.
Akwai inhaler da ake bawa wanda za a baka ne a ce maka wannan in cutar ta taso ne za ka yi amfani da ita. Ita ce za ki ganta blue ɗin nan. Yawwa. Akwai kuma wacce ake bayarwa za a ce maka wannan kullum da safe za ka yi amfani da ita, ko kuma za ka yi amfani da ita da safe da yamma ne. Ita wannan za ta hana cutar ta taso ne. To amma ita kuma in cutar ta riga ta taso, ba ita za ka yi amfani da ba saboda ka kwantar da wannan cutar. Saboda haka wani sa'in za ki ga wasu an kawo su asibiti, "Ah to ai ina ta amfani da inhaler, ina ta amfani da inhaler, ba abin da ya faru." Eh, saboda wacce kake amfani da ita ba yawwa ba ita ya kamata ba.
Ita ce ya kamata ba.
Yawwa, so ya kamata da duk wani mai irin wannan cutar da kuma iyaye in yaransu suna da irin wannan cutar su kula, saboda wani sa'in ko a wurin siya ne, in ka je siya in babu irin ɗaya sai a baka irin ɗaya a ce ai wannan ita ma tana yi. To amma kuma akwai bambanci a aikinsu.
Akwai bambanci.
Akwai wacce za ka yi amfani da ita in cutar ta taso za ta kwantar maka da cutar, akwai kuma wacce ita amfaninta ko ba sai cutar ta taso ba, kawai in ka tashi da safe za ka fesa ta ne saboda in kana mu'amalanka, kana duk abubuwan da za ka yi a rana, sai zai rage kasancewar yawa cutar za ta iya tasowa.
Tashin.
Eh.
To kamar yadda ka ce ita wancan za ka iya amfani da ita sau biyu ne. To inda ake ba ma wannan, kowane mai ciwon asma ne ya kamata a bashi wannan ko kuwa sai wanda ciwon shi ya fi yin tsanani?
Yawwa, ba kowa ake bawa ba, saboda wani za ki ga yana da ciwon asma amma ciwon yana tasowa ƙila wata uku uku, wata shida shida, shekara shekara.
Ba ko da yaushe ba ne.
Yawwa, ba ko da yaushe yake tasowa ba. Wani kuma za ki ga yana da ciwon asma kusan kullum sai ya tashi.
Sai ta tashi.
Saboda haka wannan da ake da ciwon nasu yake tashi ko da yaushe, to su ake ba wa wannan inhaler ta biyun, a ce musu to wannan in kun tashi da safe sai ku yi amfani da ita. In kuma za ka yi wani abu ka san cewa eh to yau inda zan je akwai ƙura da yawa, ko zan je gona ko zan je makaranta, za a ɗan yi ɗan wani sport ko wani abu haka, to sai ka yi amfani da shi. Amma wanda ciwon su bai tsanani sosai ba, waccan kawai za a ba su, duk sanda ya taso za su yi ƙoƙarin su yi amfani da ita. In ya yi shi kenan, in kuma bai yi ba sai su tafi asibiti.
To kamar yadda ka yi magana ka ce wasu ciwon na zuwa musu ne idan suka girma. To akwai shekarun da mutum zai kai da wannan ciwon zai same shi?
Ai abun ba na shekaru ba ne, abun dai kawai dai kaman a ce sa'a ne. Yawwa, so wani yana nan har ya in ma zai shekara 100 a duniya ba zai taɓa kama wannan cutar ba. Wani kuma yana nan in ya kai wasu shekarun ko 30 ko 40 ko 50 ko 60, to sai a ga cewa ya kama. Wasu kuma wasu ne maybe ko suna da 'yan uwa masu ciwon asma, to in suna manyanta akwai cututtuka da ake samu da suke taɓa zuciya wanda su ma za su iya tasowa kaman yadda cutar asma take. So wani in ya ga irin wannan sai ya ce, "Ah to ai wannan tunda ai na ga wane shi ma yana yi, to ni ma ai yawwa ina da cutar asma," amma kuma ba cutar asma ba ne.
Ma shi ɗin ne.
Sai yasa duk wanda yake tunanin cewa yana da cutar nan ta asma ya kamata ya je asibiti a gwada shi, a tabbatar cewa wannan cutar ta asma ce ba kuma wani abu ne can ko zuciya ba ko wani abu a cikin huhun ne yake janyo wannan cutar. So in aka yi haka kin ga za a iya ba shi maganin da ya dace da cutarsa, ba dai kawai dai sai dai ya sha duk abin da ya ga dama ba.
To likita, iyakacin tambayoyin da nake da su kenan. Amma wani shawara za ka ba ma iyaye ko kuma mutanen da suke da wannan ciwon yadda za su dinga yin rayuwarsu cikin sauƙi ba tare da ciwon yana shiga musu cikin harkokinsu na yau da kullum ba?
Eh to, ga iyaye ko kuma ma duk wani mai wannan cutar, to shawara ta farko shine dole ka zama mai tsafta. Yawwa, saboda cuta ce wacce yawanci a nan dai abin da muke gani ƙura ce yawanci take tada, yawwa, take tada ita.
Take tada ta.
Saboda haka ka zama mai tsafta, komai naka a ringa goge shi, fanka, jikin taga, jikin abun nan, sannan hatta inda kake kwana kan katifa ko kan filo, su ma ka tabbata cewa wannan kayan da aka saka musu a ringa cirewa akai akai ana wankewa. In kuma naka ma ya taso yana yawan tasowa, to akwai leda da ake samowa, especially pillow, za a saka shi a ciki kafin a saka mai wannan rigar tasa. To kin ga zai sa ko da akwai ƙura a cikin wannan filon Ba zai fito har ka shaƙe ta ba.
Ba zai ji wannan ƙuran ba.
To ita ma katifa akwai wacce ake wa haka. To na farko kenan. Sannan ga waɗanda suke son kayan hayaƙi, wasu za ki ga mata suna son saka turaren wuta ko su saka ko suna girki inda akwai hayaƙi da yawa da abun nan. To shi hayaƙi baya bambance, ba a bambance shi a ce wannan ai taba ce, wannan ai turaren wuta ne ko abun nan.
Ko turaren wuta ne.
Yauwa, hayaƙi hayaƙi ne. Saboda haka in akwai mai asma a gida, to sai a rage amfani da wannan turaren mai hayaƙi ko kuma sai a bari sai baya gida sai a saka. Amma kuma ga kowa da kowa ma bai kamata a ce yanzu ka ɗauko turare mai hayaƙi ba ka saka shi ka ajiye, kai ma ka zauna a cikin ɗakin. Yauwa.
Ana iya fita kenan idan an awa 1 awa 2 sai a dawo.
Yauwa, duk wani turare mai hayaƙi in za ka yi amfani da shi, ka yi tunaninsa kaman maganin sauro ne. In ka zo ka saka a ɗakin, sai ka fita ka bar ɗakin. In ya gama turara ɗakin, to sai ka fito, sai ka bubbuɗe tagogi, wannan hayaƙin ya fita, sannan sai a dawo sai a zauna a cikin ɗakin.
Fita.
Ga iyaye kuma wanda in lokacin sanyi ya zo, to su tabbata cewa yaransu sun sai musu kayan sanyi, kuma sannan sun musu gargaɗin cewa tunda yanzu ko da lokacin damuna ne ko lokacin sanyin harmattan, duka su tabbata cewa inda damuna ne kar su shiga ruwa su yi wasa in ana ruwan sama.
Kar a sha ruwan sanyi.
Yauwa, kar a sha ruwan sanyi. In kuma da lokacin harmattan ne shi ma akwai irin wasannin da za a ce ana yi ko na hajijiya ko abun nan da zai tada ƙura sosai. Duk ya kamata a ce sun gargaɗi yaransu duk su kula kar su yi irin wannan wasannin. To amma kuma duk da ana kiyayewa ana karewa, to lokaci lokaci za ki ga wannan ciwon zai taso.
Ciwon na zuwa.
To kuma in ya taso, sai yasa ya kamata a ce kowa yana da wannan inhaler a gida. In ma kuma baka da inhaler, ka tabbata kana da waccan ɗayan mai irin mai kamar siracen nebulizer kenan. To saboda in ya taso sai ka yi sauri ka yi amfani da su. In kuma ka yi amfani da su baka samu sauƙi ba, sai ka tattaro ka taho asibiti.
Eh to akwai maganar da kai ɗazu na maganar ƙuran cikin AC da fanka, sai ya tuna min da wani tambaya. Akwai mutane da suke alaƙanta fanka da AC, sai kaga a ce masu ciwon asma ba za a iya kunna musu wannan fankan ba ko AC nan. Haka maganar take?
A'a, ba haka maganar take ba. Yanda na ce ita fanka tana nan a ajiye. To kin ga tunda tana nan a ajiye, a kullum ƙura za ta hawa kanta, za ta hawa kanta, za ta hawa kanta. To in ka zo ka kunna wannan fankan kuma za ta ringa buso wannan ƙurar.
Haka ne.
Yauwa, so kin ga in akwai wanda yana da cutar asma, in ta buso mai wannan ƙurar ya shaƙa, sai ta tamai da asma. To ita ma AC haka, duk wanda ke da AC in ya buɗe zai ga cewa bature ya saka mata akwai wani filter da aka saka a ciki wanda yake tare ƙura.
Tare ƙura.
To wasu za ki ga sun yi amfani da AC nan shekara 2, shekara 3 ba a taɓa kakkaɓe wannan ƙurar ba, tana nan.
Ba a goge shi ba.
To in ƙurar ta zo tayi yawa, da ka kunna AC nan sai ta ringa huro maka, tana dawo maka da wannan ƙurar. To kin ga in akwai mai cutar asma, in ya shaƙa, yauwa, sai ya tamai da shi.
Zai tashi.
So ga duk wani mai asma ko abun nan, in kana son ka yi amfani da fanka, to ka tabbata duk kwana 2, kwana 3 sai a buɗe ta, sai a goge saman fankan yadda ƙura bata taru a kanta ba.
Ko AC. To kenan za su iya amfani da fankan ko AC in dai an tsaftace shi.
In an tsaftace shi, sannan kuma ba za su yi amfani da shi kamar yadda za a ce kowa da kowa yana amfani da shi ba. In kowa zai kunna, a kunna shi ya zama high, su kuma za su sai su ɗan rage.
Eh, shi daidai daidai.
Yauwa, saboda ko yaya dai ka yi, ita ƙura duk tana nan ne, tana ko'ina.
Haka ne.
Babu yanda za a ce ka tsaftace abu ka cire gaba ɗaya ƙurar da ke ciki. Sannan kuma in ma ba ƙurar da ke cikin fankan ba, wannan iskar da take hurawa tana iya tada wata ƙurar da take wani wurin a cikin ɗaki.
Haka ne.
So kin ga duka wannan bai kamata a ce duk mai irin wannan cutar ba, tunda ya san yanayin da yake ciki, a ce ya kunna ya saka shi ya balbala fankar tana ta yauwa tana yi da ƙarfi tana saboda za ta iya wannan iskar za ta iya ɗago ƙura ko daga jikin ita kanta fanka ko kuma ƙurar da take yauwa daga wani wuri sai ta abun nan.
Tana yi da ƙarfi. Daga wani wuri daban.
Haka ma ko da a wurin dafa abinci ne, ba ma mata kaɗai ba, wani za ki ga ko da suya ake yi, wannan ɗan hayaƙin da yake tasowa daga cikin wurin suya da abun nan, so duk abu ne wanda za a kiyaye a dudduba a gani. Sannan duk wani mai asma ya kamata kana girma kana ƙara gane cewa to ga abin da ke tamun da tawa asma. Wani turare ne, Wani su in ana soya abu ne, wani yaji ne, wani hayaƙi ne, wani ƙura ne, wani a'a akwai wata bishiya da duk shekara in ta Wasu yana iya ta musu.
Turaren fesawa ma na iya jawo ta?
Wasu akwai bishiyar da duk shekara in tana kakkaɓa ganyenta, in na je kusa da ita zan ga asma ta tashi. So duk in ka gane wannan, to sai ka kiyaye, sai ka nisanci wannan abubuwa yanda shi ciwon ba zai ma taso ba.
To madalla likita, mun gode sosai. Saboda lokaci a nan za mu tsaya. To madalla masu kallon mu, da fatan kun ilmantu kuma kun nishaɗantu da wannan tattaunawa da muka yi da Dr. Abdullahi Ahmad akan ciwon asma. Da fatan za a kiyaye kuma za mu kula da lafiyar mu. Sunana Bilkisu Labaran, mu ci gaba da kasancewa lafiya.